Na gaya ma muna yi ma 'yan arewan Najeriya godiya. Najeriya ƙasa ce da muke da ɗan uwanci ba na jiya ba, ba na shekaran jiya ba, shekara dubaye da dubaye.
Haka.
Muna tare, al'umma guda ce.
Sosai kuwa.
Mazamni ne wasu sun ka ga gaba tahi kyautata rayuwarsu sun ka isa gaba, wasu sun ka tsaya wurin da nasaru sun ka zo sun ka reɗa an ka ce wanga waje ya zan Niger, wancan waje ya zan Najeriya. Sa'an nan ba a san shi ba.
Haka ne.
Hatta da Najeriya wutar da suke bamu sai sun ka tsaida. Na taɓa gaya musu, na ce ku diba Rasha da Ukraine, yaƙi suke yi Na hita hankali.
tsakaninsu ba.
Amma Rasha ita ke ba ƙasashen Turai gas na dahuwa. Cikin ƙasar Ukraine yake biyowa ya wuce. Duk da suna tsananin yaƙi tsakankaninsu, ba wanda ya zo ya kace wannan bututun iskan gas. Rasha ba ta kashe ba, ita kuma Ukraine duk da mutuwar da mutanenta sun kai ta yi, duk da tsananin yaƙi ba su kace shi ba. Najeriya ta kace muna wuta. Babu yaƙi tsakankaninmu da Najeriya.
Da Najeriya ba.
ECOWAS ko sai yawo da muke da matsala, su ne sun ka samu na takunkumi. Amma mun san ƙasashen nan babu wanda adda cin unhwanin takunkumin da za a samu Niger. Tunda ban ga menene ba Najeriya ko Benin ko Cote d'Ivoire ko Senegal wani unhwani ne za su samu cikin sama Niger takunkumi, cikin tashin hankali a ga ƙasar Niger ta wargaje. Duka mutane ba su yi wannan lissahi ba. Mun san da tura su ake yi.
Alhamdulillah.
Kuma kowa ya san da tura.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jinƙai. Bayan haka masu sauraro, wannan bidiyon yana da kamar tsayin minti 3 da wasu abubuwa da wasu daƙiƙoƙi a kai. Amma na cire mun yanka minti 2 saboda muhallin shahid. Duk da kasantuwar wannan bidiyo ɗin tsohon bidiyo ne. Amma kuma insha Allahu saƙonnin da muke so mu tura a cikin shi insha Allahu za su zanto sababbi bi iznillah. Kuma mun kafa shi ne saboda wa'ansu manufofi insha Allah. Allah Ubangiji wannan shugaban ƙasar, Ubangiji Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah kuma ka tsare masa ƙasarsa, Allah ka ba shi ikon ida nauyin da sauƙi nauyin da Allah subhanahu wata'ala ɗora masa. Wato in kuka saurara a cikin wannan bidiyon za ku ga mai girma Baba Cani yana maganganu akan abin da suka faru a baya a lokacin da aka shirya juyi, a lokacin da aka yi juyin mulki, ta yanayin yadda ƙasashe ECOWAS, musamman dai za ka ji yana Najeriya, saboda dole ne ya ambaci Najeriya, ganin yanayin Najeriya yadda muke abu guda ɗaya kamar yadda ya zayyana. A duka al'umma ɗaya ne, wasu suka tsaya nan Nijar suka yi rubus, wasu kuma suka gangaro na arewacin Najeriya. Amma wa'illa duka abu guda ɗaya ne, kuma sannan ƙasar an raba ta, ba mu ne mun ka raba ba, Turawa ne suka raba kamar yadda shi ma ya faɗi haka. To sai dole ne zai yi mamaki ya ga yanayin yadda muke al'umma guda ɗaya, kuma dukkan mu musulmai ne, manufofinmu iri guda ɗaya ne, al'adunmu iri guda ɗaya, mutanen da duk suke cikin Nijar, ƙabilun da suke ciki, in ka zo arewacin Najeriya za ga duk su ne. Kuma duk sa'idin da ɗan Nijar suka shigo Najeriya sai ga sun sade da 'yan Najeriya. Haka 'yan Najeriya ma daga zarar sun faɗa, musamman duk na arewacin Najeriya ɗin nan sun faɗa cikin Nijar, sai ga duk an sade an zama abu guda ɗaya. To kaga ko kaga a nan 'yan uwantaka ta kai 'yan uwantaka, ga ƙarfi kuma abin da ya shafi musulunci, ga maƙotaka mai ƙarfi, sannan ga kuma jini ma duk ya riga ya haɗu ta hanyar aurateceniya, banda wancan asalin guda ɗaya. To duk da haka Baba Cani kaga ya yi maganganu sosai dangance da abin da ya shafi abubuwan da Najeriya ta yi, wanda yake mu ma mun ji takaicin haka wallahi. A lokacin mu talakawa ne raunana, amma wallahi mun ji ciwon Kasantuwar a wannan lokacin ba ɗan arewa ba ne yake wannan mulki, insha Allah da a ce ɗan arewa ne, insha Allah ba zai ma Nijar wannan abin da shi Tinubu ya yi ba. Saboda shi Tinubu ainihi abin da ya riga yi, bai san alaƙar mu da Nijar ba, lallai bai sani ba. Sannan kuma bayan haka mutum ne wanda yake ko da ya sani, akwai abin da akwai manufofin shi na ƙashin kanshi wanda yake so ya cimma. Kuma wallahi ni na hango wannan abin, amma lokaci zai zo wanda za mu bayyana shi insha Allah. To duk da haka dai abu ya riga ya faru, sai dai mu ta roƙonku kuma a gafarta mana, a yi mana haƙuri. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba bi iznillahi. Mu dai arewacin Najeriya mu ƙwarai duk shugabanninmu sun ka kaɗa mu cikin wa'annan kurakuran. Amma gaskiya ka abin da aka yi wallahi bai dace ba. A ce wai kawai dan an yi juyin mulki shikenan a zo a yanke ma al'umma wuta. Ta iya yiwuwa wasu ana musu tiyata, wasu suna cikin wasu sun siye kayayyakin amfaninsu sun zuba cikin firij, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza. A ce lokaci guda ɗaya ba sanarwa ba komai an yanke wannan, kaga dole al'umma ta shiga cikin wani yanayi, tare da wasu kuma abubuwa takunkuma takunkuma na rashin imani wanda an ka sa ma ƙasar Nijar. Wallahi kawai sai dai a ja baki a yi shiru, amma abin ba kyau, an yi ba daidai ba, wallahi an yi ba daidai ba. Sai dai a yi ta fatar dai a yi haƙuri, insha Allah komi zai riga ya wuce. Kuma babban muhimmin saƙon da muke turawa har kullum shine mukan shugabanninmu na Najeriya nan galibi yanzu sun zanto mutane ne wanda ba su da kishin wato ƙasarsu gaba ɗaya ma, ba sa kishin ƙasarsu, ba sa kishin Najeriya ɗin. Tunda za ga ɗan wannan ɓangaren yana nuna bambanci in ya hau shugabanci, wancan yana nuna ɓangaranci. To kaga wannan ina ƙasa za ta tafi a haka? To duka shugabanninmu ba su da kishi, kowanne ya hau shi kenan kawai ba abin da zai mai da hankali a kansa sai dai kawai sata kuɗin al'umma. Shine kawai abin da yake gaba, sai sakin lago ma wa'ansu su zo su yi ta ɓarna, a bi ƙasar duk a raunana ta, a yi ta ciye-ciyen bashi. Yanzu ka duba wannan gwamnatin da ta zo bayan fa wannan subsidin da suka cire, ka ga iya bashin da suke ta zuwa su je su karɓo, kuma duka sai ka ga an karɓo bashin ma, sai ka ga yaya aka yi da kuɗin babu, wallahi su matallahi. Sannan kuɗin da aka ba da rarar shi na shi wannan tallafin da suka cire, sai ka rasa wai me ake yi da shi. Duka azzalumai ne, macuta, duk su ne suke rubuta cike da kuɗin mutane. Saboda haka wallahi wallahi ba mu da shugabanni masu tsoron Allah. Muka Allah ya jarabce mu da shugabanni wanda ba su jin tsoron Allah kwata-kwata, ba su jin tsoron gamo da Allah, kuma ba al'umma ba ne gabansu, kansu ne kawai. Shi yasa duk abin da zai faru cikin ƙasa ba za ka taɓa jin wani su yayi magana ba. Talaka duk zagin da za ka yi ba za su ce maka komai ba, babu ruwansu da ku. Kawai harkar mulkin su ɗaya suke yi. In kana so ka ga fawar su, taɓa mulkin su, yanzu za a yi baka, wallahi sai ya ɓadda kama kwata-kwata, a daina jin labarin ka ko ganin ka, saboda ka taɓa mulkin su ko ka taɓa su. Amma duk iya shegen da za ka yi a ƙasa, in dai ba su ka taɓa ba, babu abin da ya dame su da kai. Kawai za su yi kunnen uwar shegu. Kuma dukkan shugabannin da ƙasar da saman duk ɗaya ne. Kaga kansila haka yake, ciyaman haka yake, kai sarakuna haka suke, yan majalisar jiha haka suke, gwamnoni haka suke, yan majalisar tarayya haka suke, kai duk ministocin nan haka suke. Kai wallahi har dattawan arewa da ake faɗa, dattawan menene, ƙungiyar dattawan arewa ne, duk su shugaban ƙasa, mataimaki, duka harbin guda ɗaya ne. To sai mun ga wata gwamnati ta Nijar wadda yake ita kuma kullum kukanta al'umma, jin zafinta abin da yake a abin da al'umma suke jin zafin shi, ita ma gwamnati tana jin zafin shi haka. Al'umma ce ta jama'a. Ka gana ana cewa demokuraɗiyya ta jama'a ko? To wallahi in ka kula, wannan gwamnatin ta Nijar ita ce ma gwamnati ta al'umma, gwamnati ce ta talakawa wadda ta san ciyan kanta, wanda ainihi suke shirye ko menene suke shirye da su aikata shi domin kare ƙasa da kuma ci gaban ƙasarsu. To daidai wannan gaban ne kullum abin da na saba, sabon saƙon da nake cewa zan tura, ko jiya na yi bidiyo na tura a haka, jiya ne ko shekaran jiya, jiya ne, cewa yanayin yadda Allah maɗaukin sarki ya ba ku matasa. Matasan nan akwai su da yawa, ga su nan a Libya, kullum muna faɗin wannan maganar. Akwai su a Senegal, akwai su a Morocco, sannan ga su nan a Algeria, kai har ƙasashen Turai da yankin Larabawa, har inda baka zata ba, wallahi akwai matasan nan.
To wa'annan matasan arziki ne wanda Allah ya azabta al'ummar ku da su. Don haka wa'annan matasan muna roƙo da gwamnati, wallahi summa tallahi, gwamnatin Nijar, ki yi ƙoƙari ki ƙarfafa ƙasarki da wa'annan matasan. Ba wata ƙasa wadda za ta ga irin wa'annan matasan ta ƙyale su. In dai ƙasa ce wadda ta san ciyan kanta, dole wannan matasan nan a ɗibo su wasu wuraren da kamar irin su Libyan nan da yawa muna jin bidiyoyinsu da suke yi, ana yawan cin zarafin mutane, a je a kai su gidan yari kawai a ajiye su ko a je a wulaƙanta su. To me zai hana wa'annan samarin duka a tattaro su, a kwaso su, a ƙarfafa rundunar soja? In rundunar soja sun kai misali 200,000, yaran nan a kwashi su, a kwashi kamar 500,000. Kai, in sun kai miliyan ma a kwaso su. In sun kai su miliyan, yaran nan duka a ɗebo su, a zo a ba su training sosan gaske, wasu a watsa su su zanto sojoji na ƙasa ko na sama ko na ruwa, wasu ga su nan immigration, duk a sa 'yan sanda ga su nan a watsa su duka, wani jami'in tsaro wanda kuke da su duka a ɗiba, a ƙarfafa ƙasa ta ƙarfafa sosai da irin wa'annan matasan masu jini a jika. Wallahi summa tallahi, da wannan ne wallahi ƙasarku za ta ci gaba. Duk wani wanda yake ƙoƙarin ma ya kama ƙasar ku rashin kunya, wallahi ba zai kawo mata ba. Kana ganin matasa ƙarfafa kamar su ci kansu. Eh, lokacin da ɗan wannan ɗan ta'addan nan suka zo suna magana sakamakon harin da aka kai ma Mali, kana ganin fa yadda matasan nan suka wannan wani akwai ɗan iska, wani abu nan, wani ko ɗan azuwan ne ko wane ne, wani yaro wanda ya fito yake magana zai kashe Baba Tchiani, ai zai kama shi bai da yana maganganun banza doki. In ka ga yadda yaran nan sun ka diran mushi, yadda ka san hafsoshin sojoji ka ajiye su akan iyaka. Wallahi wallahi, yara matasa, tunda su ma wannan 'yan ta'addan yaran da suke da su matasa ne, kuma kullum ɗiba suke, duk inda suka ga matasa ko na ina ne su ba ruwansu, ɗiba suke yi. To don me yasa ƙasa mai cikakken iko irin wannan, ga shugaban ƙasa, ga matasa akwai su, don me yasa ba za a tattaro su ba, a zo a taimaki ƙasa da su, su ma a taimaka musu su samu ayyukansu, duk wata ana musu albashi, su tashi tsaye su kare mutuncin ƙasarsu? Ai yawan mutane su ne kasuwa, in ji Shata. Ni ku raba ni da tarin ruhuna. Gwamnati duk inda take, ƙarfin soja shine gwamnati, ƙarfin soja shine gwamnati. Yanzu misali ga su Saudiya nan, su wane ne da menene, duk kuɗi ne gare su, babu ƙarfin soja. A yanzu Iran, duniya ta shaida duk wannan yankin Gabas ta Tsakiya ba ƙasar da ta kai ƙarfin Iran. Da abin da ta yi ka kamun faɗan nan, duka duniya ba ta shaida haka ba, amma yanzu ya ƙinan kowa ma haka yake ba da labarin, har su kansu arnan sun yarda. To ku ƙarfafa rundunar sojan ku da wa'annan matasan, ku daina bari duk Allah wasu ƙasashe su zo suna rena muku matasa kawai. Ga matasa majiya ƙarfi, Allah ya azarta ku da su. Da Allah a taimaka baba, a duba ma wannan lamarin, a ɗibi wa'annan yaran a ba su aiki, a taimaka musu. Suna shirye da su yi, wallahi suna son wannan aiki. Tunda za ka gansu kowanne cikinsu yana ta ƙoƙarin yi, wallahi za su yi, wallahi za su yi, suna da ƙarfi, kuma addini ne za su yi ma aiki, domin kare ƙasa addini ne, kare al'ummar ƙasa addini ne, kare shugabannin ƙasa addini ne, kare kai ma addini ne, kare dukiyar ƙasa addini ne. To don me yasa ba za a sa su ba? Mutane ne wanda in an sa su, na rantse maka da Allah, za su yi aiki. Yara ne matasa, 'yan shekara wasu 17, wasu 20, wasu 25, wasu 30, kana ganin su majiya ƙarfi ne, duk wanda ya riƙe ka wala ba ka iya kucewa. Saboda haka da Allah a yi ƙoƙari wa'annan matasa a nema musu gurbi, a ƙarfafa ƙasar nan. Muna son ƙasar nan, wallahi muna son ci gaban ƙasar nan. Sai sa muke ta ba da wannan shawarwarin mu gani, tun da dai mu namu nan ɗan iska ne, to kwanda mu koma muna supporter ɗin wanda mun ga su na ƙwarai ne. To shi yasa muke supporter ɗin wannan gwamnatin. Ubangiji Allah ba su nasara, Allah kuma ya ba ku sa, Allah ya karfafe ku, Allah ya rufa muku asiri. Mu kuma azzaluman na Allah kawo mana da su, ya kawo mana na ƙwarai. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, abin da a kuskure cikin abin.